Amma a wannan zamanin da muke ciki, ƙarni na 21, wanda ake tinƙaho da fasaha, aka ce duniya ta zama ƙauye, ba za mu iya yaɗa al'adu a tsakaninmu ba? Za mu iya. To a wannan sai muke tunanin me zai hana nan ma mu yi yunƙuri mu samu wata rana ƙwaya ɗaya a kwana 360 da ake da su na rayuwa a duniya, a ce wannan sunanta ranar Hausa. Duk gurin da Hausawa suke a duniya suna biki. Kaga muna ranar malamai ta duniya, muna ranar ƙanjamau ta duniya, muna ranar yara da an kawo mana. To mu ma mu ce yanzu muna son ranar Hausa ta duniya ƙwaya ɗaya. Duk gunda Bahaushe yake yana raya al'adar Bahaushe, ko dambe ko kokawa ko taɗi ko menene ma. Sannan a daidai wannan lokacin kuma masu martaba sarakunan zanguna a ciki kuma za su je tushen Hausa Daura, su zauna tare da mai martaba sarkin Daura, a raya Hausa, a yi musu hawa, a yi waye, a yi waye, tunda wasu wuraren ba za a iya ba. Waɗannan su ne kamar a gurguje abubuwan da nake ganin cewa inda hali mu leƙa su, mu duba yiwuwar yin wannan ɗin. Ni na tabbata da izinin Allah abu ne mai yiwuwa, abu ne mai sauƙi. Abin da kawai muke da buƙata, tattara yiwuwar abu, kamar karantar da Hausa ɗin ya zama akwai Hausa, standard Hausa da ake da ita, karɓaɓɓiyar Hausa ta duniya, wanda duk jami'o'in da suke koyar da Hausa, Ingila, America, Germany, ina ne, da ita suke amfani. Shafin BBC Hausa, VOA Hausa, FRI, ko ina da ita suke amfani. Maimakon yanzu idan zan rubuta Abubakar na ce A, B, O, Q, ba wannan ba, Abubakar standard Hausa. Sannan kai ka je ka ce ka rubuta K, akwai K ai. Wannan K ɗin da muke faɗa ta abun nan, ita ce K, ita ya kamata a rubuta Abubakar ba da C ba. Ko ba da C ba. To in muka yi wannan ɗan ƙaramin yunƙuri za mu yi, sai mu zuwa abun nan. Ba ni mantawa, ina yawan ba da misalin Ɗan Masanin Kano, Allah ya ji kansa da rahama. Duk ranar da na fita irin wannan aiki na dawo sai ya ce, "Wane, Allah ya maka albarka." Ya ce ba ka da wani tinƙaho da gadara a duniya da ta wuce harshenka da al'adarka. Har yayi yayinsa ya gama, sau biyu ya taɓa saka suit a rayuwarsa. Zaman da ya yi a permanent member na Najeriya a UN, kullum kayansa yake sawa. Duk an ɗauko mana hotunan an gani, sau biyu ya taɓa sakawa. Ba ina cewa kar mu saka ba misali, amma dai riƙonsa da al'ada. To ya kamata mu tallafi wannan.
Regardez ici.